Labaran Nijar da ɗumi su a wannan safiya, za mu kawo maku tattauna da kuma sharhi game da abubuwa guda kusan uku da suka faru a jamhuriyar ta Nijar. Batun sasanci ko kuma a ce sulhu tsakanin ƙungiyar ECOWAS da wato jamhuriyar Nijar ɗin ya ci tura. Sai dai kamar yadda muka kawo muku, ƙasashen Mali, Burkina Faso sun ci gajiyar wancan zama na ƙungiyar ta ECOWAS. A Nijar kuma ana ci gaba da alhini da kuma tuna wato mutuwar sojojin jamhuriyar Nijar guda 70, wanda za a iya cewa kusan kimanin shekara 4 kenan sojoji sun gudanar da atisayi da kuma wato bikin tunawa da waɗancan sojoji, wanda za a iya cewa jamhuriyar Nijar ta girgiza matuƙa da rasa waɗancan sojoji nata guda 70. Wannan dai al'amari za a iya cewa shine babban abin da har yanzu ake ci gaba da tunawa a jamhuriyar ta Nijar. Sannan kuma wannan mako kalaman Janar Tani Abdurrahmani ne suka ci gaba da ɗauka hankulan 'yan jamhuriyar ta Nijar da ma Afirka, inda Canin ya tabbatar da cewa ba zai yiwu a saki Bazoum ba a lokacin da ƙasashen duniya ke ta kiraye-kirayen ma'ana a sake shi. Yana dai ganin cewa saboda barazana ta tsaro shine babban dalilin da yasa ba za a saki shugaba Muhammad Bazoum ɗin ba. Sai dai kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin cewa kin sakin Bazoum ɗin na ɗaya daga cikin abin da ma zai ja ma jamhuriyar Nijar ɗin wato matsaloli. Nijar kuma za a iya cewa ta yi watsi da wasu wato hanyoyi ko kuma yarjejeniyoyi da za a iya cewa ma'ana wanda za a iya ganin cewa tashin shugabannin da suka saka hannu waɗanda ba sa gyara al'ummar ƙasar ta Nijar. Da dama dai ana ganin cewa jamhuriyar ta Nijar a daidai gaɓar da Janar Tani Abdurrahmani ke ci gaba wato da riƙe da wannan kambu na gwamnatin ta Nijar. Yanzu haka dai ana ci gaba da wato yin alhini da kuma ganin cewa mutuwar waɗancan sojoji a shekarun baya, kusan shekara 4 yanzu kenan, wanda za a iya cewa jamhuriyar Nijar ɗin wato ta rasa sojojin nata kusan guda 71 a garin Inates, wanda za a iya cewa sojojin ana ci gaba da yin alhini da kuma tuna abubuwan da suka faru a wancan lokaci. Jamhuriyar Nijar ɗin dai ba za ta taɓa manta da rasa waɗancan sojoji guda 71 ba, kuma shine karansa na farko da za a iya cewa aka yi mutuwar da ta girgiza jamhuriyar ta Nijar rigis. Yanzu haka dai al'amuran siyasar na jamhuriyar Nijar ko kuma abubuwan da ke faruwa tun bayan kaucewa tsarin dimokuraɗiyya da jamhuriyar ta Nijar ta yi, ana ta ganin abubuwa da dama. Sai dai kuma a ƙarshen wannan taro na ƙungiyar ta ECOWAS, za a iya cewa Mali da Burkina Faso su ne dai suka amfana da wannan tsari. Ana wato taron kallon cewa yanzu haka dai jamhuriyar Nijar matuƙar tana son ta shiga wannan tsari ko kuma a 'yanta ta a cire mata wancan takunkumi, ya zama dole a ce ta saki Muhammad Bazoum kuma ta dawo mulkin dimokuraɗiyya. Wannan kuma ita ce dokar da su sojojin ba su aminta da ita ba a wannan lokaci. A daidai gaɓar da Nijar ɗin ke ganin tana da dama a hannunta ta fara ƙirƙirar wasu manya-manyan abubuwa, kama daga man fetur da kuma sola, wato wutar lantarki kenan. Yanzu haka dai babban abin da ke gaban jamhuriyar ta Nijar shine samun wasu hanyoyi da za ta dogara da kanta, ko da kuwa ba a cire mata wancan takunkumi ba.